Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci rundunar sojin Najeriya ta kiyaye shiga harkokin siyasa tare da bin kundin tsarin mulki. Ya bayyana hakan ne a wajen taron shekara-shekara na shugaban sojin ƙasa da aka gudanar a Legas, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilce shi. Shugaban ƙasar ya ce rundunar sojin Najeriya ta kasance mai gaskiya da riƙon amana, kuma gwamnati za ta ci gaba da baiwa rundunar cikakken goyon baya mai ɗorewa domin tabbatar da cewa sojojin sun sauke nauyin da suka ɗauka. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Tinubu ya nuna aikin sojoji shine kare martabar ƙasa da rayukan 'yan ƙasa, yana mai tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da tallafawa rundunar ta fuskar kayan aiki da horo mai kyau. Tinubu ya ƙara da cewa babu wata ƙasa da za ta ginu cikin sauƙi ba tare da tsaro ba, inda wannan ne ya sa tsaro yake ɗaya daga cikin manyan fannoni takwas na Renewed Hope Agenda ta gwamnatin ƙasar. Ya yaba da nasarorin da sojoji ke samu a yaƙi da ta'addanci, yayin da gwamnan Lagos Babajide Sanwo-Olu da ministan tsaro Janar Christopher Musa suka jaddada muhimmancin tsaro da haɗin gwiwar hukumomi wajen kare ƙasa. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.